الشوك لا يعطي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sunana Abdulkadir M. Hassan Kwanar Goda, shugaban makarantar School of Natural Medicine da ke wannan guri kusa da kasuwar Kurmi, dab da kasuwar da ake kiranta kasuwar Dubai. Kuma cikin yardar Allah zan gabatar da ɗan takaitaccen jawabi akan cutukan da suka shafi ɗaya daga cikin cutukan ɓangaren tsarin da ake kiransa urinary system ko excretion system, shine Balarabe kiransa aljihazul bauli ko aljihazul ikhraji. Kamar yadda yake sanannen abu a gurin masana jikin ɗan adam, wannan ɓangare yana da wasu gaɓoɓi guda huɗu har zuwa biyar. Na farko akwai gaɓar da ake kiranta bladder, wato matattarar fitsari kenan. Sannan kuma akwai bututun da yake kawo mata fitsarin daga cikin koda wanda ake kiransa ureter. Sannan kuma akwai wani bututun da yake zubar da fitsarin bayan ya taru a bladder ake kiransa urethra. Sannan kuma sai uwa uba, ita kanta wannan gaba ta koda wacce ake kiranta kuliya ko kuma alkiliya, wacce Bature yake kiranta da kidney, wacce ita ce take kamuwa da cututtuka kashi-kashi, kala-kala, mabambanta. Ɗaya daga cikinsu akwai cutar da ake kiranta kidney stone. To idan muka duba ga wannan gaba da ake kiranta kidney ko alkuliya, tana da wasu halaye da ayyuka da take gabatarwa. Daga cikin irin ayyukan da take gabatarwa akwai ƙarfin tantance sinadari, ko kuma ce ƙarfin tantance sinadarai kowane iri ne da suka ratsu su cikinta wanda ibiyo jini. Domin ita koda Allah Subhanahu wataala ya samar da ita ne don wannan aikin na tantance jini, tantance ruwa, tantance sinadaran da za su iya cutar da jiki don ta zubar da shi a je a fitsarar da shi. Shi jini yana da sinadarai masu yawan gaske a cikinsa, masu yawa wanda baya iya irguwa. Sannan kuma wannan sinadaran wasu sun sha bamban da wasu. Akwai irin sinadaran da ake buƙata su ƙaru a cikin jini, akwai wanda ba a buƙata su ƙaru a cikin wannan jinin. Akwai wanda ake so su yi tarayya a cikin fitsari da jini, akwai kuma da ba a buƙatar su samu a cikin fitsari sai a cikin jini. Sannan kuma akwai wanda suke tarayya da ita amma kawai a cikin fitsari. To daga cikin wanda ake buƙatar su taru a cikin jini akwai abin da ake kiransa protein, da irin su albumin, da irin su sinadaran da suke irin sinadaran ƙasa wanda ake kiransa element. To don haka dai a taƙaice aikin wannan gaba ta ƙoda ina da mahimmanci, ina da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Don shi ne ita ce take tantance ta kare sinadaran da suke cikin jini gurin tabbatar da aikinsu a cikin jini, a cikin jiki. To kuma hakan ba ta yiwuwa sai wannan gaba ta kasance tana cikin daidai, ma'ana tana iya aikinta, aikinta bai gaza ba. Domin idan aikin ƙoda ya gaza, to ba za ta iya wannan aikin ba. Ƙoda tana da wasu tukwane da wasu bututu da wasu rariyoyi da ake kiransu nephron. Ita wannan bututu ko kuma ce wannan tukwane ko kuma wannan rariya nephron suna daga cikin abubuwan da suke taimaka gurin wannan aikin, domin ba guda ɗaya ba ce, wa'annan rariyoyi ba guda ɗaya ba ne. Ma'ana a duk ɗaki guda ɗaya na rariya akwai miliyoyin wannan aba na tata. To saboda haka akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, kamar da za mu ji a nan gaba. To wa'annan tukwane su ne suke iya zubo da ruwan da ike ƙoda ta tace shi, mara kyan kenan, shine zai gangara idan mafitsari. Domin ƙoda babban aikinta ne tace abin da yake na maiko, sannan ta tace irin sinadarin da yake na dalan-dalan, irin sinadarin da ake kiransa azulal ko ce albomi. Sannan kuma aikinta ne tantance sukari, tantance zaƙi na glucagon ko kuma glucose don ta mai da shi jiki, mara kyan kuma ya fito a cikin fitsari. Sannan kuma in dai aka tabbatar da wannan, idan dai koda ta tabbata, aka tabbatar da wannan aikin, to shi take a lokacin tana cikin daidai kenan. To daga cikin irin wannan tukwane da suke yin aiki akwai ta farko, kamar da na faɗa yanzu. Babban aikin wannan tukunya ta farko shine tantance siga da ake kiransa sukaral inab ko ka ce glucagon, da kuma wani ɓangare daga cikin ma'adanai na ƙasa wanda Allah Subhanahu wataala Yake ba mu dama idan muka ci su a irin abubuwan da ake shukawa na abinci. Sannan akwai tukunya ta biyu a ƙasa da wannan ta farko take. Ita kuma babban aikinta shine duk ruwan da ya shigo, komai yawansa, ita za ta tsabtace shi, ta gyara shi, ta fito da mai kyan, ta zubar da mara kyan. Sannan kuma ta tace ragowar jini da ya shigo cikin wannan guri a lokaci guda. Sai tukunya ta uku, babban aikinta shine kuma ɗebe da tsabtace duk wani abin da aikansa fluid da ya shigo ciki. Mutuƙar zai wa jiki amfani, za ta mai da shi. In kuma zai wa jiki amfani ba, za ta zubar da shi, kamar irin sinadaran da ake kiransu uremia ko kuma folic acid ko irin na phosphate da kuma phosphorus. Duk babban aikinta ne tantance wannan sinadarai da suka shigo cikinta. To don haka dole ne idan aka ga wasu alamu da suke zuba cikin fitsari wanda bai kamata a ce an ga irin wannan ba, to kaga kenan akwai matsala cikin wannan gaba ta koda. To bayan haka, duk abin da ike wannan tukunya ta zubo da shi, tana zubo da shi ne ta wannan ɓangare na pyramid na cikin wannan koda da take aiki yau da gobe ba ƙiftawar ido. To don haka dai ana iya samun a wani lokaci a samu wannan koda ta gaza wajen gabatar da aikinta, ma'ana ta gaza gurin gabatar da aikinta. Don haka idan kuwa ta gaza, to akwai su halaye da za a gani da za ta rinka fita da su idan mutum ya fitsari. Na farko shine za a ga abin da ake kiransa albumin, wato za a rinka zubar da wani ruwa yana biyo fitsari kamar ruwan farin kwai, ba kwanduwa kwan ba. Daga lokacin da kana zubar da ruwa farin ruwan kwai kamar irin ruwan kwai, to cewa fa akwai alamar rashin lafiya a cikin kodarka. Hali ne da yake nuna kodarka ba ta iya aiki yadda ya kamata, kuma ta kusa gazawa kenan. Sannan idan aka ga ana fitar da ruwa da yake yellow fatau, wanda yake yana da alaƙa da sinadaran da suke kamar irin na phosphate da na faɗa ɗazu, to su kuma ke nuna cewar akwai matsala a cikin ƙoda wacce ta kasa gabatar da aikin ta shi ma. To wani lokacin kuma ana iya samun wannan sinadari ya kasance acid ne, ma'ana ya kasance akwai cutar acidity kenan. Sannan da yawan wani lokacin kuma a samu alkalinity ne, ma'ana yawan ruwan da yake farfari da kuma yawan ruwan da yake yellow yellow, ko kuma ce yellow fatau. To duk wanda yana nuna cewar a kodarka akwai matsala wacce ya kamata a ce ka ɗauki mataki. A wani lokacin ana samu a rinƙa ganin ruwan sukari, ma'ana ruwan da shazimamu zai iya bi a cikin fitsarinka. Idan kai fitsari ka tashi, sai a ga shazimamai suna bin wannan ruwa. To wannan fa yana nuna cewa fa akwai rashin lafiya wacce koda ta kasa tace ruwan da ike na glucagon. To kuma shi ke nuna mana a lokaci guda akwai raunin gaɓanin da ake kiranta pancreas, dalilin ta kasa zubo da ruwan da ake kiransa insulin ko kuma beta cell. To don haka kenan ya zama wajibi ka tuntuɓi masana su tabbatar maka da wannan abu da yake zuba ba na cuta ba ne, ba na rashin lafiya ba ne, saboda in ka bari abu ya nisa, to za ta iya kai ka ga cewar ƙodarka ta gaza aiki, wanda a dalilin haka za a iya yi ma ka faɗa cutar da ake mutane wankin ƙoda, wato dialysis kenan. To a lokacin kuma ana iya ganin fitsari yana zuwa da jini-jini. Daga lokacin da aka ga fitsari ya zo da jini-jini, wanda yana nuna cewa fa akwai silalowar ruwan jini wanda ake kiransa erythrocyte yana fantsama cikin wannan koda kuma yana fitowa cikin fitsari. Tunda mun tabbatar da cewa wannan ɓangare na circulatory system, wato magudanar jini, ina da ɓangare guda biyu: akwai ɓangaren jini fari, wato white blood cell, akwai ɓangaren jini ja. To shine ke nuna cewar wannan ruwa fa yana da yake sulaluwa na jini a cikin fitsarinka, cewar akwai matsala a cikin kodarka. To a lokacin kuma za a rinka ganin kamar farin ruwa, kamar ruwan gasara. To idan aka ga wannan yanayi yana fito a cikin fitsarinka, to yana faɗo ba kana da wani cuta, ko a ce cutar sanyi, irin sanyin mara kamar gonorrhea kenan da makamantansu. To don haka dole ka tabbatar da cewar babu wani abu da yake biyo fitsarinka, ko na jajajaja, ko yellow fatau, ko farfari kamar ruwan kwai, ko kuma farfari kamar ruwan gasara. To don haka dai a taƙaice wannan su ne wasu daga cikin ayyukan wannan gaba ta koda. To idan Aka ga kuma wani lokacin ana fitsari da ikama da fata-fata ko kuma takarda-takarda, to fa yana nuna cewar akwai matsala a cikin kuma mafitsararka, ma'ana naman bangon fitsarinka shine yake balgasowa, yake faɗowa, kake fitsarar da shi. To wannan shi ma fa yana ma jan kunne ne ka ɗauki mataki, domin idan ka ga wannan cuta ko aka ga wani mara lafiya yana fama da irin wannan zubar fitsari amma da fata-fata, to wannan fa akwai matsala a cikin buladarsa. Amma idan aka gani kamar gashi-gashi ne yake zuba, to wannan shi ke nuna fa akwai matsala a cikin ƙodarka, ƙodarka ta kasa gaza, ta kasa tabbatar da aikinta. Daga ƙarshe za yi magana akan abin da ya shafi tsakuwar ƙoda, wacce ita ƙoda ana iya samunta a mafitsara, sannan kuma ana iya samunta a cikin ƙoda. Wato tsakuwa tana iya zuwa a cikin ƙoda, tana iya zuwa a cikin mafitsara. To me yake jawo wannan cuta ta ƙoda? Abin da malamai suke bayani cewar abin da yake jawo wannan cuta ta ƙoda suna da yawa, amma ga a taƙaice, tunda wannan ba fage ba ne, idan mai sauraro yana so ya samu ƙarin jawabi akan wannan ƙoda da yanayinta da yadda ake magance matsalolinta, to zai iya nema na akan lamba waya ta 081 6471 6978. To don haka yanzu gaya muku a taƙaice abin da yake jawo ciwon koda. Da farko, daga lokacin da mutum i gamje-gamje na abinci, misali isha fara da nono, ko kuma isha nono, ko kuma isha yogurt, to a lokaci guda sai kuma isha kayan marmari kamar abarba, tufa, goba, kankana. A lokacin da kai wannan gamje-gamjen, to idan akwai tsotsayi za ka iya gamuwa da tsakuwar koda. Da yasa ake so ka rinka tambaya, kar ka rinka haɗa abin da ka ga dama a lokaci guda kana ci. Misali, ko kuma ka ci kifi ka sha nono, ko kuma ka sha nono ka ci kifi. Duk wannan akwai alama da ke nuna cewar fa za ka iya kamuwa da tsakuwar koda. To sannan kuma akwai dalili na biyu da yake iya sa a kamu da cutar koda a sakamakon ruwa da zai kasance ya yi kauri kuma ya kasance dala-dala, wanda in ya shiga cikin koda, to idan ta iyayinta wannan bututu, wa'annan rareraku, idan suka kasa tace wannan ruwa, to zai iya zama maka tsakuwa a ciki. Ba kamar yadda mutane suke cewa ba, ai shinkafa, in ka ci shinkafa tsakuwar wane take zama tsakuwar koda, ai in wannan ce mutum bai isa ya shura ba. A irin wannan ƙarfin zafin darajar jiki da ƙarfin irin wannan mugunya da ƙarfin irin wannan ruwa da ya kasance an masa wannan haɗi na abinci, shi ke juyewa ya haifar da cutar koda. To ko kuma mutum isha kindirmo, sannan kuma ici wannan, ya ci nama a lokaci guda, kuma sannan bayan ya ci naman zai kasance bai motsa jikinsa, ma'ana bai zazzaga ba. To lokacin kuma ana iya samun nama i kawo tsakuwar koda, ma'ana ba wai cin nama aka hana ba, a'a, idan ka ci nama to ka tabbatar ka ɗora abin da ike zai lallasa wannan nama. Misali, idan ka ci nama ka ƙoshi, to sai ka nemo wasu kayan marmari haka sai ka ɗora kamar soɓo da makamantansu, to su ne zai sa wannan abin sauran narkewa. To daga cikin kuma abin da yake jawo tsakuwar koda akwai shan ruwa mai gwiɓa, wato ruwa mai farkaki ko ruwa mai guntsari, duk ina iya jawo wannan cuta ta koda. Daga ƙarshe, rashin motsa jiki yana iya jawo cutar koda. Domin me? Daga lokacin da mutum Allah subhanahu wataala ya sa yana da damar cin protein, misali kan mu ce nama, ina cin irin su kifi, ina cin duk abubuwan da ya kamata a ce ya ci masu gina jiki, ko baya kula da motsa jikinsa, to fa akwai yiwuwar wa'annan sinadarai su kume, ma'ana su tattare, su dankare, su zama annakiya a cikin wani ɓangare daga cikin ɓangarorin jiki, musamman manyan gaɓoɓi wanda ake sarakunan gaɓoɓi, misali ƙwaƙwalwa, hanta da kuma 'ya'yan marena da zuciya. Idan wa'annan sinadarai suna dankarewa, suna babakewa, suna tokare wa'annan gaɓoɓi, to akwai rashin zaman lafiya a jikinka. Don yasa ya kamata ɗan uwana ya kasance a kowane lokaci kana motsa jikinka don samowa da kanka mafita a gurin wannan cutuka. Ana iya samun tsananin zafi da mutum zai fama da shi, ina iya sa ya kamu da wannan cuta ta koda. Ma'ana idan zafin ya shafi wannan gaba ta koda, to ana iya samun hakan. Daga cikin alamu ana iya ganewa, daga lokacin da mutum ya zo ci abinci, bayan ya gama cin abinci ke da wuya, to zai iya samu ya ji kugun sai na mugun ciwo. To wannan shi ce alama take nuna cuta ta koda ta kama ka. Daga ƙarshe, masu sauraro na, ga mutanen da suke fama da wannan cuta ta tsakuwar koda ko ƙurajen koda ko kumburin koda ko.
Ko sanyin ƙoda, za su iya nema na don a ba su maganin da ya dace da wannan cuta tasu, wato maganin da muke kiransa One Below for Kidney Diseases. Ko su kira ni a lambar waya ta 081 6471 6978, wato 081 6471 6978. Wassalamu alaikum.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.